Anani ce, ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Ɗanyen Kifi Sukumbiya, akwai wani bawan Allah mai suna Malam Lawal. Wata rana sai Allah ya azurta shi da samun ɗa da shi da mai ɗakinsa Zinaru. Wannan ɗa an haifo shi yana da wata alama ta sandar sarauta a bayan kunnensa na hagu, inda mutane da dama suke ta shigowa suna musu barka, duk wanda ya ga wannan sanda sai ya ga wannan abin al'ajabi ne. Wata rana sai wani tsoho ya zo yi musu barka, sai yake gaya musu cewa wannan sandan da ke bayan kunnensa yana nufin wata rana wannan ɗa nasu zai gaji mulkin garinsu, kuma nan ba da jimawa ba sarauniyar garin za ta haifi wata kyakkyawar ɗiya. Wannan yaron shi ne zai auri wannan yarinya, wato gimbiya kenan da za a haifo a nan gaba. Bayan kwana 7 suka raɗa wa ɗansu suna Tahir. Maganar da tsohon nan ya faɗa na cewa Tahir wata rana zai mulki wannan gari nasu kuma zai auri ɗiyar sarki. Magana ya dinga zagawa gari har ya je kunnen sarkin garin, inda sarki ya fusata ya ce, wa ɗin ɗan talakawan shi ne zai gaji kujerata ta sarauta? Ba zai taɓa faruwa ba. Ko me sai na aikata sabida in hana faruwar hakan. Ya manta cewa duk zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Shi kenan kuwa sai wannan sarki ya ɓadda kama. Bayan ya ɓadda kama sai ya ƙulla gwalagwalai da yawa a cikin wasu buhunhuna guda biyu. Da kansa ya ɗauka tunda ya yi basaja babu wanda ya san shi ne sarki. Ya kai waɗannan buhunhunan gwalagwalan ƙofar gidan Malam Lawal, wato mahaifin Tahir kenan. Ya fashe da kukan ƙarya ya ce, ku taimake ni, ba ni da ɗa, ba ni da jika, ga shi tsufa ya zo, so nake a ce ni ma ina da mai kula da ni. Don Allah shin za ku iya siyar min da wannan ɗa naku da kuka haifa? Idan har za ku iya bani wannan ɗa naku, to ni kuma zan mallaka muku waɗannan buhunhunan na gwalagwalai. Malam Lawal ya ɗan yi shiru, ita kuwa Zinaru ta fashe da kuka, ba ta son rabuwa da ɗanta. Shikenan ku sai suka ce ya ba su ‘yan mintuna. Suka shiga gida suka yi shawara. Malam Lawal ya ce in ma za su ba da wannan ɗa, to za su ba da shi ne sabida Allah, amma ba za su karɓi waɗannan gwalagwalai a hannunsa ba. Da ƙyar ya shawo kan Zinaru, ya ce kin ga za ki iya sake haihuwa, shi kuwa wannan tsoho ya riga ya tsufa, idan ya reni wannan yaro ko ba komai ya samu mai kula da shi. Shikenan kuwa Zinaru ta haƙura, suka fito suka miƙa masa Tahir. Ba su san cewa shi ne sarki ba, kuma ba su san cewa yana da mugun nufi ba. Kaɗan kenan daga cikin jin daɗin da yaran Anty Anani suka yi a Anani and Kids Fun Fair da muka yi da ƙaramar sallah. Yaran Anty Anani sun yi swimming, sun yi skating, sun yi virtual reality games, an yi PS5, mun yi outdoor activities da yawa, kuna ganin games ko? Kuma an ci kyaututtuka, an tafi gida da gifts. Sai dai yara da yawa ba su samu damar shiga ba saboda tickets sun ƙare. Yaran Anty Anani suna da matuƙar yawa, masha Allah, masha Allah. Sabida haka da babbar sallah in Allah ya yarda za mu sake fun fair ɗin nan namu da muka saba, amma wannan karan kwana 2 za mu yi muna yi sabida yawan yaran Anty Anani. Za mu raba abin biyu, wasu su zo yau, wasu su zo gobe, duk dan yaran Anty Anani su samu su wuni suna shaƙatawa. Yawwa, za mu yi fun fair ɗinmu ranar 30 da 31 na watan Mayu, wato May kenan, kwanaki kaɗan ga babbar sallah. Yaran Anty Anani, wannan karan ma kamar yadda aka saba za ku yi activities da yawa, swimming ɗin ne, skating, video games, swinging da dai sauransu. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500. Domin siyan tickets ɗinku, ku tura kuɗi zuwa wannan account ɗin da kuke gani, sannan ku turo min receipt ɗin a wannan lambar a manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. 'Yan albarka, ku sa a siya muku da wuri kafin tickets su ƙare. Sai na gan ku. Ba su karɓi gwalagwalan ba, suka ce sun gode babu komai, sun ba shi wannan ɗa halak malak. Sarki kuwa ya ɗauki Tahir ya je ya saka shi a cikin wani keken doki, ya gara shi can bayan gari. Ya bar shi a nan ya ce idan kana da rabo.
Ka yi rai, wasu mutanen su tsince ka su tafi da kai wani garin, idan kuma ba ka da rabo namun daji su zo su cinye ka. Akwai kuwa hadari a garin a wannan rana, ana iska ana tsawa, amma haka nan wannan mugun sarki ya bar wannan yaro wato Tahir a cikin wannan guri. Ba da daɗewa ba kuwa sai ga wani bawan Allah, Malam Adamu, da shi da mai ɗakinsa Malama Zainaba, ba su ko taɓa haihuwa ba. Suna cikin tafiya suka ci karo da wannan jariri. Ai kuwa ba su yi wata wata ba suka ɗauka, suka ce wannan kyauta ne daga Allah. Ai kuwa ma kai shi gida mu je mu rene shi, shi kenan ya zama ɗanmu. A cikin farin ciki suka lulluɓe shi, suka ɗauke shi, suka kai shi har gida, suka je suka ci gaba da renonsa. Girman ɗan mutum babu wuya, a kwana a tashi. Tahir ya girma, ya zama kyakkyawan saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Yana ko matuƙan son waɗannan iyayen da suka tsince shi, shi bai san tsintarsa aka yi ba, ya ɗauka iyayensa ne na asali. Yana kula da su, yana son su, cinsu da shansu gaba ɗaya a hannun Tahir yake, yana iyakacin ƙoƙarinsa. Ga shi da ladabi, dukkanin mutanen garin sun san Tahir yaro ne mai kirki mai ladabi ga tausayi. Wata rana Tahir yana yawo a cikin dajin garin, sai ga wannan azzalumin sarkin yana kan doki, ko da ya hango Tahir, bayan kunnensa ya fara gani ya ga wannan alama, wato alamar nan da aka haifi Tahir da shi. Nan da nan ya gane shi, ya ce, kai, daman yaron nan bai mutu ba, kuma in ma tsintarsa aka yi, me yasa ba a kai shi can nesa da ni ba? Ai kuwa yaro, idan ma wancan lokacin ka ci sa'a ka rayu, to yanzu kwananka ya ƙare. Ya faɗi haka a hankali yadda babu wanda zai ji shi, sannan ya matsa kusa da Tahir, ya gaida Tahir kamar mutumin kirki. Tahir ɗan arziki mai tarbiyya ya duƙa ya gaishe shi, bai ma san cewa shi ne sarkin garinsu ba. Nan take wannan mugun sarkin ya dinga saƙe-saƙen yadda zai yi ya kashe Tahir. Kawai sai ya sauko daga kan doki ya ce, ɗan samari, shin idan na aike ka za ka je? Tahir ya ce, da gudu ma kuwa, ko da ba kai ne mahaifina ba, amma ai ka isa ka haife ni. Don haka ban isa ka aike ni in kasa zuwa ba. Sarki ya ce, to. Sarki ya ɗan juya, ashe alƙalami ya ɗauko a cikin rigarsa, ya rubuta wata ‘yar wasiƙa ya ninke, ya ba wa Tahir wannan wasiƙa. Ya ce, ungo ɗan samari, ka san gidan sarkin garin nan? To ka kai wa sarauniya wannan wasiƙa, ka ce ga shi nan in ji sarki. To a nan ne fa Tahir ya gane cewa ma sarki ne wannan mutumi wanda suke magana da shi. Tahir ya ce to. Ya karɓi wasiƙa, ya hau doki ya yi ta sukuwa, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu. Ya haɗu da abubuwa daban-daban a cikin daji masu ban tsoro, macizai ne, abubuwa dai masu ban tsoro da za su iya cutarwa, amma sam bai damu ba. Burinsa kawai shi ne ya kai wannan wasiƙa gidan sarki. Kafin ya ƙarasa gidan sarki dare ya yi, sabida haka sai ya sauka daga kan dokinsa, ya ga babu gida a gaba babu gida a baya. Can sai ya hango wata ‘yar bukka, sai ko ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar bukkan nan. Ko da aka buɗe sai ya ga wani jibgegen mutum ne. Mutumin ya ce, kai, me ya kawo ka nan? Kuma kamar yadda kowa yake tsorona yake ce min dodo, kai ba ka tsorona ne? Tahir yana da dabara, ya ce, haba, kyakkyawan mutum kaman kai? Wallahi ma rashin fahimta ne mutanen ma da suke tsoronka suke ce maka dodo. Ai ni tun da nake ban taɓa ganin natsatstsen mutum kyakkyawa mai kirki kamar ka ba. Inda ba ka da kirki ai da baka buɗe ƙofar nan ba. Ko da ko zan kai gobe ina bugu. Ai kuwa mutumin nan ya ji daɗi a zuciyarsa. Ya ce Tahir ya shigo. Tahir ya shiga suka zauna. Sabida tsabagen girmansa kun ga Tahir ɗin ya zama ɗan mitsitsi kamar jariri a kusa da shi. Wannan mutum ya ba wa Tahir labarinsa ya ce da a cikin gari yake, sabida tsananin girmansa ya sa mutane suke tsoronsa suna ce masa dodo. To ganin mutane suna tsoronsa yara da manya shi ne ya keɓance ya dawo cikin wannan daji da zama. Tahir ya ce kai Allah sarki. Suka dai ci gaba da hira har Tahir ya kwanta ya fara bacci a gurin. Bayan Tahir ya fara bacci sai wannan mutumin ya hango wasiƙar nan da sarki ya bashi ya ce ya kai gidan sarki wurin sarauniya. Ai ko da ya ɗauki wasiƙar sai ya karanta, sai ya ga an rubuta cewa duk wanda ya kawo wannan wasiƙa A sa mayaƙa su kashe shi nan da nan kuma a jefa gawarsa bayan gari. Wannan ƙaton mutumin ya ce, la, daman saboda sarki ya kashe shi shi ya sa ya rubuta wannan wasiƙa? So yake da ya kai wasiƙan a kashe shi har a ɗauki gawansa a jefar a bayan gari? To ai kuwa bari in sauya. Sai mutumin ya nemo alƙalami sai ya sauya rubutun. Sai ya rubuta cewa duk wanda ya kawo wannan wasiƙa nan take a aura masa ɗiyata wato Gimbiya Amal, kada a jira ni, Waziri ya zama waliyinta. Washegari da Tahir ya farka ya yi wa wannan ƙatoton mutumin godiya, sannan ya ɗauki wasiƙa ya jefa a jaka ya hau doki ya ci gaba da sukuwa, sannan a hankali ya ƙarasa gidan sarki. Dakaru suka tsai da shi a bakin hanya, ya nuna musu wannan wasiƙa mai ɗauke da hatimin sarki. Ya ce sarki ne ya aiko shi ya ba wa sarauniya wannan wasiƙa. Ko da suka ga hatimin sarki suka tabbatar da hakan, suka ba shi dama ya je har gurin sarauniya ya miƙa mata wasiƙa. Da sarauniya ta karɓi wasiƙa ta buɗe ta karanta, cike da farin ciki ta ce, na gode wa Allah, ‘yata Gimbiya Amal ta samu mijin aure. Nan da nan ta sa aka gayyato mutane aka yi gangami, aka ɗaura aure, aka yi gagarumin biki duk da cewa sarki baya nan. Gimbiya Amal ɗin kuwa kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Aka ba su katafaren gida a nan cikin gidan sarki. Tahir ya shiga cikin daula. Da sarki ya dawo ya ji labarin abin da ya faru, ransa ya ɓaci matuƙa, amma ya kasa nunawa saboda bai san ta inda matsalar ta faru ba. Kawai sai wata dabara ta faɗo masa, ya kira Tahir ya ce, na yi matuƙar farin ciki da ka auri ɗiyata, sai dai a lokacin da nake rubuta wasiƙar nan na yi kuskure, ya kamata a ce na gaya maka matsalar ɗiyata Amal. Wato tun sanda muka haife ta aka gaya mana cewa idan ta yi aure bayan kwana 7 kacal za ta mutu. Sai dai mafita ɗaya ne, mijinta dole ne ya fita ya shiga cikin daji, ya tafi can gidan dodo, ya je ya tsinko gashin kan dodo, sai ya kawo wannan gashi, to da wannan gashi za a haɗa mata magani ta sha. Idan ta sha wannan magani to shine za ta yi tsawon rai, idan kuwa bata sha ba bayan aurenta da kwana 7 kacal za ta bar duniya. Hankalin Tahir ya tashi matuƙa, amma a nan take ya yi wa sarki alƙawari cewa zai je kuwa ya samo wannan gashin kan dodo, ko da hakan yana nufin zai rasa rayuwarsa. Washegari kuwa da sassafe Tahir ya haɗa ‘yan kayayyakinsa, ya samu doki mai kyau daga cikin dawakan sarki ya hau, ya yi bankwana da amaryarsa wato Gimbiya Amal. Amal tana kuka ba ta son su rabu, amma ya yi mata alƙawari cewa zai je ya nemo wannan gashin kan dodo domin a kawo mata a yi mata magani da shi. Tahir ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya kwana da kwanaki a hanya, da ya zo ƙofar shiga wani gari, sai ya tadda dogari a bakin ƙofar shiga garin. Sai dogarin ya ce, ba zan bari ka shiga ba har sai ka amsa min tambayata. A cikin garin nan namu muna da rijiyar madara, kwatsam sai rijiyar nan ta daina ba mu madara. Ko menene dalili? Shin idan ka san dalili ka gaya min, ka amsa min wannan tambayar sai in buɗe maka ƙofa ka shiga. Sai Tahir ya ce, to zan baka amsa, amma ka bari sai na dawo, domin kafin in fito an gaya min cewa duk wanda ya hana ni ƙarasa wannan aiki da aka sa ni to zai zama akuya. Dogarin nan sai ya ji tsoro, sai ya buɗe wa Tahir ƙofa, Tahir ya shiga. Ya ci gaba da tafiya a cikin wannan gari yana ta neman gidan dodon nan, amma har ilau bai samu ba. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya har ya zo ƙofar shiga wani garin. Nan ma sai ya tadda wani dogari a bakin ƙofa. Dogarin ya ce masa, ina za ka je? Tahir ya ba shi labari ya ce, zan je ne in nemo magani. Dogarin ya ce, to ba zan bari ka shiga ba har sai ka amsa min tambayata. A cikin wannan gari namu muna da bishiyar tufa, amma tufan ba ta ci ba, tufan lu'u-lu'u da zinare. To haka kurin wannan bishiya ta daina ‘ya'ya. Shin ko menene dalili? Idan za ka bani amsar wannan tambayar tawa, zan buɗe maka ƙofa ka shiga. Sai Tahir ya maimaita masa abin da ya gaya wa wancan dogarin ya ce, zan baka amsa amma sai na dawo, domin kafin na fito an gaya min cewa duk wanda ya tare min hanya ya hana ni ƙarasa aikin nan da aka sa ni to zai zama akuya. Sai dogarin nan ya ji tsoro sai ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Nan ma ya zagaye wannan gari kakaf yana neman gidan dodo, amma bai samu ba.
Can dai aka masa kwatance, aka ce gidan dodon yana can can wani daji, amma sai ya tsallaka ruwa. To ya je zai tsallaka ruwan ne, mai tuƙa jirgin kuwa sai ya ce, ba zan ɗauke ka in kai ka wancan garin ba har sai ka amsa min tambayata. Menene dalilin da ya sa na kasa barin wannan aiki duk da na tsufa? Na gaji da wannan aiki, ni dai kullum ba ni da aiki sai tuƙa wannan jirgin ruwa daga nan zuwa can, daga can zuwa nan. Sai Tahir ya ce, to zan baka amsar tambayarka, amma sai na dawo. Domin kuwa an gaya min cewa duk wanda ya tare min hanya ya hana ni ƙarasa aikin da aka sa ni, to shi kenan zai zama akuya. Sai wannan tsoho ya ji tsoro, shikenan kuwa sai ya ce, shigo in kai ka. Sai Tahir ya shiga cikin kwale-kwalensa, wannan mai tuƙin jirgin ruwan ya ƙarasa da shi ɗaya gaɓar. Shikenan kuwa Tahir ya ta tafiya, ya ta tafiya har ya ƙarasa cikin wani ƙungurmin daji. Babu gida a gaba, babu gida a baya, can ya hango wata ‘yar bukka. A ƙofar bukkan nan kuwa akwai bishiyar mangwaro. Ga wata tsohuwa nan ta sa tsinke tana ta tsinko mangwaron nan tana sha. Yana ganin ta kuwa sai ya ce, la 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 la, tsohuwa da shan mangwaro? Sai tsohuwan nan ta ce, kai yaro, kar ka gaya wa jikana ina shan mangwaron nan, ni kuma zan rufa maka asiri kuma zan taimake ka da duk abin da kake so. Idan kuma ka gaya masa, to shikenan, daman dodo ne zan sa ya cinye ka. Shikenan kuwa Tahir ya ce, to ba zan gaya masa ba, amma za ki taimake ni. Shikenan kuwa sai Tahir ya ba wa wannan tsohuwa labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sai tsohuwa ta ce, kai kai, wannan sarki mugu ne, ya fi jikana ma mugunta, amma kar ka damu, zan taimaka maka. Kafin dodo ya dawo, sai tsohuwa wato kakar dodo sai ta maida Tahir kyankyaso ta jefa a cikin aljihunta. Da dodo ya dawo kuwa ta je ta ce, jikana, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Kun ga dodon nan ƙatoto a bayanta, ita kuma tsohuwar kun ganta har da gemu, wannan abin al'ajabi, da me yayi kama? Da suka shiga ciki, dodo ya ci abincinsa sai ya kwanta. Da ‘yar tsohuwa ta ga ya kwanta, sai ta je inda yake, daman ya sa hula a kansa, sai ta zare hulan, sai ta tsigo gashinsa guda ɗaya. Sai dodo ya farka ya ce, kaka, me haka ne? Sai ta ce, daman so nake in maka tambaya, kuma na san in na bubbuge ka ba za ka tashi ba sai na tsige gashinka. Tambaya ita ce, akwai wata rijiya wadda take ba da madara, kwatsam sai rijiyar nan ta daina ba da madara, ko menene dalili? Dodo ya ce, dalili shine akwai wani kwaɗo a ƙasan rijiyar da ya toshe magudanar inda wannan madara ke fitowa, inda za a samu a je a cire wannan kwaɗo, to rijiyar za ta ci gaba da ba da madara. Shikenan kaka, ki bari in kwanta. Shikenan sai dodo ya sake rufe ido, sai tsohuwa ta kuma tsige gashinsa, sai ya farka. Kaka, menene haka ne? Sai ta ce, daman so nake in maka tambaya, akwai wata bishiya da take ba da ‘ya'yan tufa, amma tufan ba na ci ba, na lu'u-lu'u da zinare, haka kurum ta daina ‘ya'ya, ko menene dalili? Sai dodo ya ce, dalili shine akwai wani ɓera a ƙarƙashin bishiyar wanda yake cinye jijiyar bishiyar, idan aka samu aka ɗauke ɓeran nan aka kashe shi, zai ci gaba da ba da ‘ya'ya. Don Allah kaka ki bari in kwanta, bacci nake ji. Sai kaka ta ce to. Sai dodo ya sake rufe idonsa. Da kaka ta ga haka sai ta kuma tsige wani gashin, sai ya farka ya ce, wai kaka, menene haka ne? Sai ta ce, yi haƙuri, tambaya ta ta ƙarshe. Akwai wani matuƙin jirgin ruwa ya kasa barin aikinsa duk da yana son ya bar aiki. Kullum tun lokacin da yake yarinta har tsufarsa ba shi da aiki sai dai ya ta kai mutane daga wannan gaɓar zuwa wannan gaɓar. Ta yaya za a yi ya bar aikin nan? Sai dodo ya ce ba zai bar aikin nan ba har sai ranar da ya ɗauki wannan sanda da yake tuƙa jirgin ruwan da shi ya miƙa wa wani a madadinsa. To a lokacin ne zai kuɓuta daga wannan aiki. Shikenan kaka. Sai dodo ya sa hannunsa ya kwaso ragowar gashin kansa ya miƙa wa wannan kaka tasa ya ce, gashi nan ki riƙe duka gashin, in ba haka ba za ki bari in kwanta ba. Shikenan kuwa sai kaka ta ce, to kwanta kwanta abinka. Sai kakan dodo ta fita ƙofar gida, ta sa hannu ta ciro wannan kyankyason wato Tahir kenan, sai ta sa ya dawo mutum, sai ta miƙa masa wannan gashi. Daman kuma amsan duka tambayoyin nan ya riga ya ji a lokacin da yake cikin aljihun kaka. Tahir ya yi mata godiya sannan ya kama hanyarsa ta komawa. A hanyarsa ta dawowa sai ya ci karo da baba mai kwale-kwale, sai ko ya bashi amsar tambayarsa, ya gaya masa cewa ya miƙa wa wani wannan sanda, ta wannan hanya ne kaɗai zai iya barin wannan aiki. Baba mai kwale-kwale ya bashi kifaye da yawa saboda ladan amsa tambayarsa, sannan ya ɗauke shi ya kai shi ɗaya gaɓa. Can kuma sai ya ga wannan dogari da ya tambaye shi dalilin da ya sa tufa ba sa yin ‘ya'yan zinare da lu'u-lu'u.
Ya gaya musu cewa akwai ɓera a ƙarƙashin bishiyar da ke cinye jijiyar bishiyar. Ya ce a ciro ɓeran nan a kashe. Ai ko da aka duba sai aka ga wannan ƙatoton ɓeran, aka ciro shi aka kashe. Mutanen gari suka yi murna, suka ba shi lu'u-lu'u da yawa da zinare da yawa da yawa. Can sai ya ƙaraso gurin wannan dogari da ya tambaye shi cewa rijiyarsu ta daina ba su madara, menene dalili? Shi ma ya ba su amsa ya ce saboda akwai kwaɗo a cikin rijiyar, idan suka ciro wannan kwaɗo shikenan rijiya za ta ci gaba da ba da madara. Su ma mutanen garin suka ji daɗi suka yi ta murna, aka haɗa masa 19 ta arziki. Tahir ya koma garinsu, mutane suka yi ta tsalle suna murna, domin labari daman tuni ya baza gari cewa Tahir ya tafi samo wa Gimbiya Amal magani da za ta sha domin kada ta mutu bayan kwanaki 7 da yin aurensu. Mutane suka yi ta murna, gashi ya samo arziki mai yawa, zinare, lu'u-lu'u, menene gashi nan dai. Abinka da mugun sarki mai haɗama, bai yi tsammanin cewa Tahir zai dawo ba, ya ɗauka dodo zai cinye shi, sai ga Tahir ya dawo da arziki da yawa. Sai ya tambayi Tahir ya ce a ina ya samo wannan kayan arzikin da ya samo na lu'u-lu'u da zinare da sauransu. Sai Tahir ya masa kwatancen inda wannan baban yake, wato baba mai tuƙa kwale-kwale. Ya ce akwai wani baba a nan, ka je ka karɓi sandar hannunsa, ka tuƙa kwale-kwalen zuwa ɗaya gaɓar kogin. Sannan ka shiga dajin da ke gaba, a nan ne na samo wannan arziki. Sarki kuwa sabida zalama ya yi gudu ya tafi inda aka kwatanta masa, ya je ya samu wannan baba mai kwale-kwale. Daman baba ya gaji da aikin tuƙa kwale-kwale. Sai kuwa sarki ya wabce wannan sanda a hannunsa. Shi kuwa baba mai kwale-kwale ya gode wa Allah cewa ya rabu da wannan aiki. Shi kuma sarki haka ya ci gaba da tuƙa kwale-kwalen nan yana ɗiban fasinja ya kai nan, ya ma manta cewa shi sarki ne, daman abin kamar sihiri ne. Ya kai nan ya kai mutane. To dai labari ya nuna cewa sarki dai tun da ya tafi ba a kuma jin labarinsa ba. Ko ya mutu ko yana raye babu wanda ya sani. Da mutanen gari suka ji shiru ba su ga sarkinsu ba, suka ga wa ya dace su naɗa a matsayin sarki, suka ce a naɗa Gimbiya Amal. Gimbiya Amal ta ce ita ba za ta iya da kujerar sarauta ba, sai dai a naɗa mijinta wato Tahir. Aka naɗa Tahir a matsayin sarki. Mutanen gari suka yi ta murna. Tahir bai manta da iyayensa ba, ya je ya kawo su cikin fada, su ma dai sabida tausayin iyayensa na asali. Sai suka ba shi labarin yadda suka yi suka tsinto shi, ko da zai sa cigiya tunda yanzu ya zama sarki, ko da zai dace a nemo iyayensa na asali. Ai kuwa ba da jimawa ba iyayensa suka bayyana. Malam Lawal kenan mahaifinsa da mahaifiyarsa Malama Zinaru. Duka iyayensa su huɗu suka ci gaba da rayuwar jin daɗi da farin ciki a cikin fada tare da ɗansu. Shi ma dai ɗansu wato Sarki Tahir ya ci gaba da mulkin wannan gari cikin adalci da mutunta mutanensa. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.